الحديث التاسع والعشرون. عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله، أخبرني بعمل يدخلني الجنة ويبعدني عن النار. قال: لقد سألت عن عظيم وإنه ليسير على ما يسره الله تعالى عليه. تعبد الله لا تشرك به شيئا، وتقيم الصلاة، وتؤتي الزكاة، وتصوم رمضان، وتحج البيت. ثم قال: ألا أدلك بأبواب الخير؟ الصوم جنة، والصدقة تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار، وصلاة الرجل في جوف الليل. ثم تلا: تتجافى جنوبهم عن المضاجع حتى بلغ يعملون. ثم قال: ألا أخبرك برأس الأمر وعموده وذروة سنامه؟ قلت: بلى يا رسول الله. قال: رأس الأمر الإسلام، وعموده الصلاة، وذروة سنامه الجهاد. ثم قال: ألا أخبرك بملاك ذلك كله؟ قلت: بلى يا رسول الله. فأخذ بلسانه وقال: كف عليك هذا. وقلت: يا نبي الله، وإنا لمؤاخذون بما نتكلم به. وقال: ثكلتك أمك، هل يكب الناس في النار على وجوههم أو قال على مناخرهم إلا حصائد ألسنتهم. رواه الترمذي وقال: حديث حسن صحيح. Hadith number 29. On the authority of Mu'adh bin Jabal, may Allah be pleased with him, who said, I said, O Messenger of Allah, tell me of an act which will take me into paradise and will keep me away from the hellfire. He, peace and blessing of Allah be upon him, said, You have asked me about a greater matter, yet it is easy for him, for a one Allah makes it easy. Worship Allah without associating any partner with him. Establish the prayer, pay the zakat, fast in Ramadan, and make the pilgrimage to the house. Then he, peace and blessing of Allah be upon him, said, Shall I not guide you towards the means of goodness? Fasting is a shield, charity wipes away sins, and water extinguishes fire. And the praying of a man in the depths of the night. Then he, peace and blessing of Allah be upon him, recites, those who possess their beasts to invoke their Lord in fear and hope, and they spend charity in Allah's cause. Out of what we have bestowed on them, no person knows what is kept hiding for them of joys as renewed for what they used to do. As-Sajda, Ayah 16 to 17. Then he, peace and blessing of Allah be upon him, said, Shall I not inform you of the head of the matter? It is pillar and it is peak. I said, Yes, O Messenger of Allah. He, peace and blessing of Allah be upon him, said, The head of the matter is Islam. Its pillar is the prayer, and its peak is jihad. Then he, peace and blessing of Allah be upon him, said, Shall I not tell you of the foundation of all of that? I said, Yes, O Messenger of Allah. So he took hold of his tongue and said, Restrain this. I said, O Prophet of Allah, will we be taken to account for what we say with it? He, peace of Allah and blessing of Allah be upon him, said, May your mother be bereaved of you. O Mu'adh, is there anything that throws people into the hellfire upon their face or on their noses, except the harvest of their tongues? It was related by Tirmidhi, who said it was a good and sound hadith. Hadisi na 29. An karɓo daga Mu'azu ɗan Jabal, yarda Allah tabbata a gare shi, ya ce, Na ce da manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, ka bani labari akan wani aiki da zai shigar da ni aljanna, sannan ka bani labari akan wani aiki da zai nisantar da ni daga wuta. Ƙala, sai manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata, hakika ka yi tambaya akan abu mai girma, amma mai sauƙi ne a wurin wanda Allah ya sare shi akan shi. Ka bauta wa Allah, kada ka haɗa shi da wani, ka tsaye da sallah, ka ba da zakka, ka yi azumin watan Ramadana, ka yi aikin hajji. Sannan ya ce, shin bana nusashe da kai ba ko in nuna ma ƙofofin alkhairi? Shi azumi garkuwa ne, sadaka tana shafa dukkan laifuka kamar yadda ruwa yake kashe wuta. Sai sallar namiji a cikin tsakiyar dare, sannan ya karanta, sashin jikin shi yana barin shimfiɗarsa, ma'ana yana tashi daga shimfiɗarsa ya wannan nafilan. Sannan yana isarwa, sannan wannan aikin da mutum yake yi duk lissafinsa ba zai gano iya sakamakon da Ubangiji zai mai da wannan ba. Sannan ya ce, shin bana baka labari ba kan wasu al'amura, akan al'amari ko shugaban al'amari, ginshikinsa shine ƙololuwar darajarsa? Sai na ce, haka ne ya maza Allah. Sai ya ce, shugaban al'amari shine al'islam, musulunci, ginshikinsa shine sallah, ƙololuwar darajarsa shine yaƙi dan Allah. Sannan ya ce, bana baka labari ba da mamallakin wannan dukkansu? Sai ya ce, eh ya maza Allah. Sai maza Allah ya riƙe harshensa, sai ya ce, na ka kama wannan daga gare ka, ma'ana ya zama yana mai gargaɗi. Sai ya ce, ya maza Allah, ya za in kama wannan da abin da nake magana da shi kuma in kama shi? Sai ya ce, kai canka, shin baka san abin da yasa ake kifa fuskokin mutane a cikin wuta ko a kifa hancinansu a cikin wuta shine wannan harshen da suke magana da shi ba? Tirmidhi ne ya rawaito wannan hadisin, kuma hadisi ne mai kyau ingantacce.